Shi ca yake da yake jin labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zai gan shi ne yana tafiya kamar bukka, ya sanya malum malum guda tara da alkyabba guda bakwai. Sai ga Annabi na tafiya kamar yadda kowa ke tafiya. Sai aka ce wannan, sai kuma ya hau makyarkyata. Annabi ya ce: "Hawwin ala nafsi, innama ana ibnu imra'atin fi Makka kanat ta'kulu al-qadid." Yace wata mace ce a Makka ta haife ni, wadda in aka gasa tsire aka bata maci take, ba wani abu, normal, ordinary. So kar ka taɓa tunanin ɗaukar darajar da ba tashi bashi ita ce za ta sa ainihin ya zama yana da wannan darajar. A'a, a yi komai yadda ya kamata. Na gaya muku munasaba akan haka, jama'a. Mun je taron hukuma alhazai wata shekara, yau kamar shekara 3, ana tattaunawa. Shi shugaban hukuma alhazan ɗan boko ne, sai ya ce: "Malamai, ku rinka wa mutane jawabi na gaskiya, saboda an yi wani abu, amma mu ba malamai ba ne, ku gaya mana wannan abun daidai ne?" Ya ce wata shekara ce aka isa Madina, kafin a je aikin hajji sai aka fara zuwa Madina. Kaga alhazai masu tafiya da wuri. Wani ana zuwa Madina kawai shikenan sai ya daka da gindi, sai ya faɗi kamar ɗan shayi. "Alhaji, lafiya?" Ya ce jikin shi ya mutu. "To yaya jiki?" Ce ai shi tunda ya ga masallacin Annabi, kabarin Annabi, shikenan jikin shi ya mutu. "To Alhaji, za a yi sallah a zahar?" Ya ce ba zai iya ba. Saboda me? Saboda shauƙi, ƙaunar Manzan Allah ta kashe mishi jiki, ba zai iya sallah a zahar ba. Haka ya zauna baya yin sallah. Aka zo tafiya aikin hajji ya kasa, jikin shi ya mutu, da an daga shi sai shi ne sai ya ce: "Malamai, wannan daidai ne?" Sai na ce ba daidai ba ne. Sai wani ya zumbura baki. Sai can da ya samu damar magana: "Yanzu nan ƙaunar Manzan Allah ta hana mutum ya yi aikin hajji, a ce ba daidai ba ne?" Ce ba daidai ba ne. Na ce sahabbai ashe mutuwa suka yi da suka tafi hajji tare da shi, da sai su ta mutuwa a hanya tun kafin a kai, sai su ta zubewa. Yaya su ce shauki? A ba komai a rinka yin shi daidai mana. Ina fata an gane.